بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, muna maraba da ku a wannan shiri namu na fiqhu aljawarih. Wannan shine karatunmu na biyu. Ya gabata bayani game da ma'anar aljawarih, ma'ana gaɓoɓi waɗanda da su mutum yake aikata alkhairi, da su mutum yake aikata sharri, da su mutum zai yi abin da Allah maɗaukakin sarki zai masa rahama ya ba shi aljanna, da shi ko mutum zai iya aikata abin da zai iya kai shi ga gidan wuta. A hamman ambace su daga cikin maluma suna cewa faman asa bi wahidin minha faqad fatah baban min aljahim qad waqad. Duk mutumin da ya yi sabo da ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓin guda bakwai, to tamkar ya buɗe wa kansa wata ƙofa ce guda daga cikin ƙofofin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sa'annan abu na gaba a yanzu za mu ɗauki waɗannan gaɓoɓin ɗaya bacin ɗaya har wato ainihin mu kai ga ƙarshen su da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Gaba ta farko da za mu fara da ita, ita ce gaba ta ciki. Gaba ta ciki. Mutum da cikinsa, a cikinsa zai iya cin abin da Allah Maɗaukakin sarki bai so a ci, zai iya kuma cin abin da Allah ya halalta a ci. Mutum a cikinsa yana iya cin abin da zai zame masa bala'i, abin da zai kai shi ga gidan wuta, hakan nan kuma yana iya cin abin da zai zame masa alkhairi hakan nan. To a wannan karatu namu da izinin Allah Maɗaukakin sarki za mu ɗauki hukuncin ci. Ma'ana idan aka ce fiƙihu, fahimta, fahimtar hukunci, hukunce-hukunce. To nan za mu ɗauki fiƙihu, ma'ana fahimta hukunce-hukuncen ci. Cin abinci wani lokaci yakan zama dole mutum ya ci. Idan ya zamana rayuwar mutum ta ta'allaka da cin abinci ta yadda in bai ci ba zai mutu, to a daidai wannan lokacin dolensa ne ya ci abinci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawukanku zuwa ga halaka. Ya kuma ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Akan sama a wannan lokaci namu mutum ya yi yajin aiki na ƙin cin abinci, yajin wato ainihin cin abinci, ya ƙi cin abinci domin ya bayyana baƙin cikinsa ko ya bayyana rashin amincewarsa, rashin yardarsa da wani mataki da wasu suka ɗauka hakan nan. To ala kulli hal, kada wannan ya kai ga kashe kansa, kada wannan ya kai ga kashe kansa. Duk lokacin da ya kai ga cewa in bai ci ba zai mutu, to lallai ne ya ci abinci a daidai wannan gabar. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, yaushe ake son mutum ya ci abinci? Akan so mutum ya ci abinci, musamman ma akwai cin abinci da mutum zai yi domin ya ƙarfafa jikinsa, ya ƙarfafa jikinsa wajen tsaida bautar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar mu ce cin sahur idan mutum zai yi azumi. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Allah Maɗaukakin sarki ma ya bayyana mana wannan cikin Alƙur'ani mai girma. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur domin akwai albarka cikin yin sahur. To irin wannan cin idan mutum ya ci da kyakkyawar niyya, to zai samu lada gurin Allah Maɗaukakin sarki, za a rubuta masa lada. Sa'annan kuma akwai ci wanda yake mubah ne, matuƙar mutum ba, ma'ana ci wanda yake mubah a koda yaushe mutum yana iya cin wani abu, yana iya shan wani abu, babu wani laifi akan mutum, matuƙar abin da zai cin nan halal ne, matuƙar abin da zai sha halal ne, kuma matuƙar ba a yinan azuminsa yake ba. To irin wannan cin shi ake ce masa mubahi, abin da in mutum ya yi babu zunubi, in mutum ya yi babu kuma lada, sai dai in ya yi da wata niyya wacce take kyakkyawa, to sai ya zama za a rubuta masa lada a dalilin wannan.
Sa'annan nau'i na uku kuma na ci shine ci wadda yake kamar a ce makaruhi, wadda ba a san sa. Mutum bacin ya ƙoshi, ya ci ya ƙoshi, ya ta nannagar abinci, ba a san irin wannan. Nahnu qaumun la na'kulu hatta naju. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a hadisin sa, ma mala'a Ibnu adama wi'a'an sharran min batnihi. Dan adam ba zai cika wani abu ya cika shi tam, kuma abu cikawan ya zame masa sharri kamar wato cika cikinsa ba. To karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam shine kada mutum ya cika cikinsa fam, ko mutum bacin ya ƙoshi to ya bar cin hakan nan. To wannan yana daga cikin hukunce-hukunce na cin abinci. Sa'annan hukunci na biyar shine yaushe ne cin abu zai zama haramun ga mutum. Yakan haramta idan mutum yana yinin azuminsa tun daga kitowar alfijiri har zuwa ga faduwar rana. A daidai wannan lokacin haramun ne mutum ya ci wani abu, in ya ci ya yi laifi. Hakan nan idan mutum yana cikin sallah bai cin abinci, yana cikin sallah har sai in ya sallame. Inda zai ci yana cikin sallarsa to babu shakka ya aikata abin da yake ba daidai ba. To wannan game da hukunce-hukunce na ci. Sa'annan bacin wannan hakan nan akwai cin abu da yake zama haramun, ci wadda yake zama haramun ba saboda lokaci ba, sai dai saboda abin da aka cin ko kuma abin da za a cin. Idan abin da za a cin ya zama haramun ne, to wannan cin ma sai ya zama haramun. Kuma yana iya zama haramun ne abin da za a ci yakan zama haramun ko a karan kansa domin Allah ya hana cin wannan, ko kuma ya zama haramun a dalilin hanyar da aka samo shi, an samo shi ta haram, sai ya zama cin sama haramun ne hakan. Wannan kuma insha Allah azza wa jal za mu duba shi a karatunmu a zama na gaba da izinin Allah Maɗaukakin sarki. A yanzu kuma za mu ɗan yi tsokaci, za mu yi karatu game da adabul akil. Tunda bayani ya gabata game da ma'ana cin abinci, hukuncin cin abinci, to a nan za mu tattauna ladubba na cin abinci. Menene ya kamata mutum ya yi yayin cin abinci? Abu na farko, qala wa tajibu tasmiyatu inda al-akl. Yace wajibi ne mutum ya yi bismillah yayin da zai ci abincinsa. Wajibi ne. Wasu maluman suna ce wannan yana daga cikin adab, yana daga cikin sunna, yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya aikata. Wasu maluman kuma suna cewa wajibi ne akan mutum ya yi bismillah hakan nan. Ya zo shi cikin hadisi na Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idza akala ahadukum falyadhkur isma Allah. Idan ɗayanku zai ci abinci to ya ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala fi awwalihi, idan ya mance ya ambaci sunan Allah a farko, to ya ce bismillahi, falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu, bismillah farkonsa da kuma bismillah ƙarshensa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mumini ya mai da hankali zuwa gare shi. Cin abinci ba tare da bismillah ba yakan sa shaiɗan ya ci tare da mutum. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci tare da wani ɗan ƙaramin yaro tare da shi mai suna Umar dan Abi Salama. Yana cin abinci ya gan shi sai ya ce da shi, ya gulam, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai ɗan ƙaramin yaro, ka ce bismillah, ka yi bismillah, sa'annan ka ci da hannunka na dama, sa'annan kuma ka ci gabanka. To wannan ya nuna mana muhimmancin yin bismillah, cewa bin umarni ne na manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ya yi bismillah yayin cin abinci. Ladabi na biyu na cin abinci, al'aklu bil yamin. Mutum zai ci abinci ci da hannunsa na dama, kada ya ci da hannunsa na hagu. Maluma suna cewa wannan ma wajibi ne daga cikin wajibai, domin cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir, Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani, yace la ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimal. Kada ku ci da hannunku na hagu, domin shaiɗan yakan ci da hannunsa na hagu. Kuma Allah madaukakin sarki ya mana hani, yana cewa wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi tafarki na shaiɗan hakan nan. Wannan ya sa maluma da dama suka yi riƙo zuwa ga cewa cin abinci da hannun hagu haramun ne, kada musulmi ya aikata.
Za mu takaita a nan, za mu dasa aya a nan, tare da fatan masu kallonmu da sauraronmu za ku biyo mu shiri na gaba domin ci gaba da karatu a ladubba na cin abinci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.